Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan an sha ruwa lafiya. Albarkar da ke cikin wannan wata Allah ya ba mu ita, amin summa amin. Suhailat bayan ta bar gidan ta soma tafiya a kafa saboda ba mota. Haka ta kai kan wani titi shiru ba abun hawa. Ta tsaya tana jira ko Allah zai jefo mata wani napep dan ta gaji. Tana tsaye sai ga wata mota ta zo ta tsaya a gabanta, aka sauke gilas ɗin motar. Kanta na sunkuye, ji sai an ce mata, "Suhailat, shigo na rage miki hanya." Ɗago kai ta suka yi da da Safwan, ta ji gabanta ya faɗi, ta kau da kai. A aka bar shi, na gode. Safwan ya yi murmushi, "Ai ba roƙonki na yi ba, cewa ne ki shigo." Suhailat ta shiru jim na ɗan wani lokaci, sai ta sauke ajiyar zuciya a hankali, ta ce ta zagaya ta buɗe bayan motar. Gefensa ta ce, "Ni ba zan zauna a nan ba, ka buɗe min bayan na zauna." Safwan ya banza da ita, ganin shirin da ya mata ne ya sa ta zauna a gabansa ta kulle motar. Ya tada motar suka wuce. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ina ne unguwarku?" "Ba mu da nisa, nan Fulani Road ne." Daga haka suka yi shiru, ya ci gaba da tuƙinsa a hankali. Ita ko sai kallon hanya take tana rawa ido. Duk da ta kasa sakin jiki a motar, amma kamshin da ke ciki yana sanya mata nutsuwa a zuciya. Tana cikin nazari ta ga Safwan har ya wuce unguwarsu. Ta yi sauri ta kalle shi. "Ai ka wuce unguwarmu, ka sauke ni a nan." Safwan ya guntun murmushi ya ci gaba da tuƙinsa, ƙarshe ma ya saka karatu a rediyon motar. Ƙira'ar Sudais yana tashi a hankali. Suhailat ta yi rauro da ido kamar za ta yi kuka. Safwan sai da ya kai wani layi wanda ba mutane sosai sannan ya tsaya ya juyo ya kalle ta. Ya kashe rediyon ya kira sunanta a hankali cikin sanyin murya. "Kar ki yi min kuka, ba sace ki zan yi ba, kawai dai ina so na yi miki wasu tambayoyi ne, da fatan za ki amsa min su." Ta juyo ta kalle shi fuska ɗaure ba walwala, ta kau da kai ta ce, "Ina jin ka." "Suhaila, za ki iya tuna kwanaki wani mutumi da ya kusa buge ki ya fito har ya mare ki?" Suhaila ta yi mishi shiru bata ba shi amsa ba. "Magana nake yi kin yi shiru." "Ni ban tuna ba." Ya murmushi yana shafa sumarsa. "Na san kin gane ni, ke haushin marin da na miki ne yasa kika ce haka. Tambaya ta ta ƙarshe, ina son na ji labarin rayuwarki. Ke wace ce?" Suhailat ta kalle shi da mamaki ta ce, "Me za ka yi da labari na? Ai wannan bai shafe ka ba. Kuma ba hurumin ka ba ne, kawai ni ka sauke ni in tafi gida, yamma ta yi." Safwan ya shiru na ɗan wasu lokaci. Ce, "Okay, ba matsala." Ya faɗa yana ɗage kafaɗa ya tada mota suka ci gaba da tafiya. Mintuna kaɗan ya zo layinsu ya tsaya, ta buɗe motar ta sauka. Ta yi mishi godiya, bai tanka mata ba kuma bai tafi ba sai da ya ɗauki lokaci kafin ya tada motar ya wuce. Suhailat ta isa gida ta tadda Umma ba ta nan. Ta ɗibi ruwa ta je ta watsa, ta fito ta shige ɗaki ta canza kaya ta shafa mai. Dama ita kwalliya ba ta dame ta ba don ko ba ta yi. Kuma ko ba ta kwalliyar ba kyau take. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Salma ta tsane ta. Ta shirya tsaf ta wuce gidan mai unguwa gurin ƙawarta ta gaida mutanen gidan suka shige ɗakin Fadila. Suna hirarsu ta yara sai gab da magariba Suhailat ta dawo gida ta samu Umma ta dawo. Ta gaishe ta. Ta ce, "Umma, Alhaji nan ya ce gobe yana so in je in kwana, sai jibi zan dawo." "Shikenan, ai ba damuwa, sai ki kwana. Ni dai burina mu samu kuɗi sosai. Suhailat, ki yi ƙoƙari ki samu masu ɗan kauri. Ya kamata ma na koyar da ke yadda ake jan hankalin namiji ta yanda zai ta sakin miki aljihu da yawa. Kuma ina so in mun samu kuɗi mai kauri na je na amso miki maganin farin jini a gurin wani malam da Lami ta sanar min." Suhailat ta yi murmushi ta bar gurin ba tare da ta ce komai ba. Cikin dare Suhailat ta kasa rintsawa, tunanin Safwan ya cika mata zuciya. Ko me yasa yake son shiga rayuwarta? Me yasa yake son jin labarinta? Wannan abubuwan su ne suka saka ta cikin tunani. Tashi ta ta ɗauro alwala ta gabatar da nafila, bayan ta idar da sallah a nan barci ya ɗauke ta da carbi a hannunta. Ɓangaren Safwan, yawan tunanin da yake na Suhailat ya fara damunsa. Ko da ya isa gidan Momi ɗaukar su ya suka wuce. Cikin dare daga shi har Salma ba mai walwala a cikinsu. Kowanne a ɗakin shi ya kwanta. Salma na tunanin maganar da suka yi da Momi don abin ya sha ƙarfin ƙwaƙwalwarta. A Haka bacci ya kwashe ta. Shi kuma Safwan yana tunanin Suhaila da yadda suka rabu ɗazu. Burinsa yana son ya san wace ce ita don yana son ya shiga rayuwarta, haka nan yake jin tausayinta a ransa. Ya ɗau alwashin zai saki jiki da ita saba yanda za ta sake da shi sosai. Washe gari Suhaila ta sammako misalin ƙarfe 7 na safiya ta yi wa Umma sallama ta tafi gidan aikin. Ta shigo falon da sallama bata ga kowa a ciki ba. Ta wuce ta fara aikinta kafin ƙarfe 9 Suhaila ta gama gyare-gyaren. Ta tsaya a falon ta ƙare mashi kallo ta ga gyaran ya yi kyau. Ta samu gefe ta zauna tana jiran fitowar Momi. Bayan Momi ta sauko ta zauna tana cewa, "Suhaila, har kin iso kenan?" "Yi Momi, tun 7 na zo. Don na gyara ko ina, ki shiga ki duba ko gyaran ya yi kyau." "To Suhaila, bari na duba na gani." Ta miƙe ta shiga ta zaga falon tana ganin komai fes. "Ai ko kin yi ƙoƙari, yanzu ki haura sama shi ma ki gyara da kyau. Ni za ni kasuwa, in na dawo sai mu shiga ɗakin Alhaji da sauran ɗakin mu gyara ko?" "To Momi, sai kin dawo." "Yauwa, in Salma ta zo ki ce ta jira ni na shiga kasuwa." "To, a dawo lafiya." Momi na fita ta wuce sama ta soma aikin ta tsanake, amma ruhinta ya tafi ga tunanin Safwan. Ɓangaren Safwan kuwa, dama Momi ta ce masa ya zo da Salma gida dan tana so su kwana saboda taya ta aikin abincin tarbar Alhaji. Salma ta fito daga ɗakin ta ta shirya, sannan shi ma boy ta shirya shi a cikin uniform ɗin makaranta. "Boy, wuce dining ka zauna, bari na kira abbanka." Ya wuce, ita kuma ta nufi ɗakin Safwan ta same shi ya gama shiryawa. Agogo yake maƙala a hannunsa. Ta shigo tana gaishe shi cikin kulawa. "Ga breakfast ɗin mu can na gama haɗawa, kai muke jira." "Ok, ba damuwa, mu je, ai na gama shirin." Suka fito tare da zama dining ta zuba wa kowa nashi suka ci. A yau ma Safwan a loman farko ya ci gaban shi ya faɗi. Sai ya salati a zuciyarsa ya ci gaba da cin abincinsa. Kaɗan ya tsakura ya nuna alamar ya ƙoshi. Salma ta kalle shi. "Abban Yasir, ba dai ka ƙoshi ba?" "Yes, na ji na ƙoshi, ku gama sai mu wuce." Ya magana yana miƙewa ya bar wurin. Ya je ya zauna a kujera. Bayan mintuna kamar 15, Salma ta miƙe ta kwashe kayan da suka karya ta kai kicin. Sannan ta fito ta je ɗaki ta ɗauko akwatin ta wanda ta zuba kayan su da na boy. Tana fitowa Safwan ya kalle ta yana murmushi. "Ke malama, ina za ki da akwati haka sai ka ce wacce za ta yi sati?" "Jiya ai ka san sai mun yi sati a can, Daddy ne fa zai dawo." "Shikenan, mu tafi." Sun isa gidan Momi inda Salma ta tarar ba kowa. Ba kowa a falon, ta samu guri ta zauna. Safwan ce mata, "Kin zauna kuma, ki haura sama mana kira mu Momi mu gaisa, zan wuce wurin aiki." Salma ta miƙe cikin sauri ta haura sama, tana shiga ɗakin Momi ta ga Suhailat na yi mata gyaran gado. Ita kuma ta yi sauri ta juyo, a tunaninta ko Momi ce ta dawo. Sai ta ga Salma ce, nan take cikinta ya ɗori ruwa. Cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana, anti?" Salma ta harare ta sannan ta kalle ta tun daga ƙasa har sama ta murtuke fuska. "Dan uban ki zo nan." Suhaila jikinta na bari ta isa gabanta ta tsuguna. Salma ta fusgo ta, "Shegiya, ba na ce kar ki ƙara saka mana tsumma ki zo gidan nan ba?" Ta fara dukanta tana yaga mata kayan. Suhaila ganin ba maceci sai Allah ta ruga a guje, Salma na bin ta suka sauko ƙasa. Safwan a tsorace ya miƙe yana bin Suhaila da kallo, sai kuka take tana kama jikinta saboda Salma duk ta yaga mata riga. Duk ƙirjinta a waje. Salma ta ƙara tunkaro ta nan ta ci gaba da dukanta. Suhaila ta ruga da gudu wurin ƙofar fita. Safwan ne ya daka wa Salma tsawa. "Ke baki da hankali ne da zaki kama ta da duka kamar kin samu yarki? Me ta yi miki da ta cancanci haka?" Salma ta harare shi tare da jan guntun tsaki. "Safwan, ba ruwanka, ka ja bakinka kai shiru. Ai jiya sai da na mata wani kar ta ƙara saka tsumma ta zo mana gida. Na haka yau sai na tuɓe miki wayannan tsinannin kayan na jikinki." Safwan ne kuma daka mata tsawa. "Zaki min shiru a nan ko sai na ɓaɓɓalla ki, mutuniyar banza kawai? Ki har kina da gidan da zaki takama da shi, mara tunani kawai. Daga yau kar ki ƙara dukanta dan ba baiwa bace ita. Mutum ce kamar kowa, sannan ba ke ce kika ɗauke ta aiki ba. Balle ki ce zaki hukunta ta." Salma ta fashe da gigitaccen kuka akan maganganun da Safwan ya mata. Cikin kuka ta ce, "Ba sai ka yi min gori ba. Na san dama nan ba gidan ubana ba ne, sanadin Momi ya sa na zauna a gidanku. Yau ka nuna min iyakata. Bari Momi ta zo ta nuna min gidan na mahaifin. Ke kika san me gori dan na fi ƙarfin na yi miki shi. Kuma dukiyar mahaifina ban ɗauke shi komai ba. Ni ma fata nake Allah ya bani tawa. Wato faɗa kina ina faɗa kina faɗa saboda ke baki da tarbiyya ko? Bace min daga ni, sha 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 kawai."
Salma ta haura sama da gudu tana kuka da gunji. Safwan ya kai kallon shi gun Silent. Ke kuma so kuwa kin saki jiki sai dukan ki take kamar wata uwarki. Daga yau ina so ke ma ki nuna mata kina da yanci. Ke ba ita kaɗai ba ma, duk wanda ya nuna zai ci mutuncin ki, kar ki bar shi, ki nuna kina da daraja. Maza dai ki canja kaya. Salat ta wuce ta nufi ɗaki jiki a sanye. Ita ba dukan da Salma ya mata yake damunta ba. Face faɗan da Safwan ya yi wa Salma. Ta san cewa ƙarshe zamanta ya zo a gidan nan. Ina zan sa kaina? Waye zai taimake ni ya kuɓutar da ni daga mummunar sana'ar da Umma take son jefa ni? Ta yi maganar zuci tana share guntun hawayenta. Allah, kai ne kaɗai gata na. Allah ka shiga lamarina. Ta ce a fili tana mai gyara kwanciya bisa katifarta tare da sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Safwan ya ci gaba da zama a falon shi kaɗai, ya ƙi tafiya har sai ya jira dawowar Momi. Ba jima ba sosai sai ga Momi ta dawo, ta shigo falo ta samu Safwan. Ya tashi ya karɓi kayan hannunta ya ajiye gefe. Ya gaishe ta sannan ya ɗaura da cewa, tun ɗazu muka zo shine na ce bari na jira ki dawo mu gaisa sai na wuce. Allah sarki, na sa kayi latti, tashi ka tafi abinka. Safwan ya rusuna ya mata sallama ya wuce. Momi ta haura sama ta shiga ɗakinta sai ta samu Salma tana kuka. Ke lafiya, me ya faru? Salma cikin kuka ta labarta mata abin da ya faru. Ai ni har kin sa na ji tsoro, na ɗauka asirinmu ne ya tono. Momi, ki gaya min waye mahaifina. Kin ga yau Safwan ya yi min gori. Momi ta murmushin takaici. Ai ga irin taron Salma, ki ci gaba da zama namiji yana saka ki kuka. Ki tashi ki zauna ki share hawayenki mu yi magana. Salma ta miƙe ta yi yanda Momi ta umarce ta. Ki bani hankalinki nan. Kullum bayanin da nake miki kenan akan mahaifinki ya ɓace ne, amma kin kasa yarda da ni. Ba san inda yake ba. Na haka ki daina kuka tunda kina da ni. Me zai dame ki? Sannan ki ƙara haƙuri da duk abin da Safwan zai miki. Ki shanye har burin mu ya cika. Nan da wasu 'yan kwanaki daga shi har mahaifinsa suna tafin hannuna. Da na gama tatsar abin da nake so, zan gama da su. Kin ga sai ki facaka da dukiya ki taka wanda kike so, sannan ki cire idonki akan Sayala, ki daina kula ta, tunda haka yake so mu ƙara musu lokaci kafin burin mu ya cika. Ta ɓangaren Sada, duk tattaunawar da Momi ta yi wa Salma a kunnenta, dan tana tsaye jikin ƙofar da nufin ta zo ba Salma haƙuri. Tunda ta ji dawowar Momi, ta yanke shawarar ta je ta ba mu Salma haƙuri, dan kar Momi ta ce za ta kore ta. Bayan Momi ta haura sai Sadat ta biyo bayan ta har ta ɗan dakata saboda tsoron hukuncin da Momi za ta yanke mata. Sannan ta ƙarasa bakin ƙofar. Ta kamar za ta shiga sai ta dakata saboda fargaba. A nan ta jiyo duk maganar Momi. Matsanancin tsoro ya kama Sadat, ta kasa daga ƙafarta balle ta iya tafiya. Can ta ji Salma na cewa, Momi, zan yi yanda kika ce, amma wallahi sai Safwan ya gane kuransa. Duk da ina son sa. Yauwa, ko ke fa, ki saki jiki ki yi walwala, kina ma ƙoƙarin zuba mishi maganin nan kuwa? Eh, ina zuba mishi. Yauwa, ki ta saka mishi shi. Shine zai ba mu dama aikin mu ya tafi cikin sauƙi. Amma da fatan kin yanke shawara akan abin da muka tattauna jiya da ke ko? Eh, na yanke shawara zan yi yanda kike so. Dan yau na ji bana son auren sa akan abin da ya min. Saboda yanda ya wulaƙanta ni a gaban 'yar aiki. Ki kwantar da hankalinki, ba dai goben Allah ya kai mu Alhaji zai dawo ba, to aikin mu zai fara. Ke dai ki zuba ido ki ga ikon Allah. Salma ta yi murmushi, shi yasa nake son ki Momi. Kina son farin ciki na wallahi. Suhaila na jin motsin alamar Momi za ta sauko, ta yi sauri ta bar gurin, sauri sauri gudu gudu har ta kusa faɗuwa, garin sauri ta toshe bakinta saboda kukan da yake son fita. Ta buɗe ɗakinta a hankali ta shige ta kwanta bisa katifa ta yi lamo kamar tana bacci. Momi ta shigo ɗakin ta tadda tana bacci. Ba barci kike yi? To bari na barki anjima ma yi maganar. Cewar Momi. Ta juya ta fita, Suhaila ta kankame jikinta idan tana fidda hawaye masu zafi. Nan take zazzaɓi ya rufe ta. Na shiga uku, wani irin abu ke shirin faruwa da ni? Na guje wa tarkon Umma na faɗa wani bala'in. Allah kawo min ɗauki, kai ne kaɗai majibancin al'amurana. Ta yi maganar a zuciya fili kuma bakinta na ambatar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.